Silar zaɓen wannan littafan na aqida, muka ce al'asalu, asalin al'amarin gaba ɗaya shine aqida, domin shine da'awar annabawa. To idan ba karanta aqida ba, me za mu karanta? Shi yasa karon farko a wannan daurar muka zaɓi mu karanci littafin aqida kakin sauran littafai. Da ƙarshen dauran za mu ji zagaye na gaba me za mu karanta in Allah subhanahu wataala ya yarda. Farkon littafi ma ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahma mai jinƙai. Mali ya ce i'lam rahimakallahu, ka sani Allah subhanahu wataala ya jikanka. Rahimakallah, ubangi subhanahu wataala ya maka rahma. So diwa daga cikin mutane suna tunani da aka ce rahimakallah ko rahimahullah, sai in mutun ya mutu ake cewa Allah ya jikansa. Ita kuma addu'a ce, ma'ana Allah subhanahu wataala ya lulluɓe ka da rahamarsa. Rahamar Allah subhanahu wataala kuma mai yalwa ce. Kana da buƙatar rahamar Allah a duniya, kuma mutum na da buƙatar rahamar Allah a gobe alkiyama. Male ce annahu yajibu alaina ta'allumu arba'i masaila. Yadda al'amarin yake, ya wajiba gare mu, yajibu alaina, ya wajiba gare mu musuwa, yana nihin almuslimun, duk wanda yake ikrarin cewa shi musulmi ne kuma yana biyar karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To male ce yajibu alaina, ya wajiba gare mu. To menene wajibi? Maluman usulul fiqh suka ce alwajibu huwa ma yuthabu fa'iluhu wa yu'aqabu tarikahu. Abinda ake cewa alwajib, abin da yake wajibi, shine duk abin da idan kai za a baka lada, sannan kuma idan baka yi ba za a baka zunubi, shine alwajib. Duk abin da in kai kana lada a ciki, idan kuma ka bari zinubi ne a kanka, to shine alwajib. Shi yasa malai ce yajibu alaina, ya wajiba gare mu, ta'allumu arba'i masaila, musan mas'aloli, wasu ababe guda huɗu. Masail jam'u mas'alatun, ana nihin mas'ala ɗaya. Abinda kuma ake nihi da ita, abun nihi da mas'ala a nan wurin, yana nihin duk abun da yake waton yake da alaka da dalili da kuma alaka da dalili, shine yake nihi da shi. Yace al'ula, mas'ala ta farin kenan a cikin masail ko. Sai ya ce al-ilmu, shine ilimi. Al-ilmu, malumai su ta ƙoƙarin su arrafa ilimi, wasu ka ce al-ilmu huwa diddul jahl, shine kishiyar jahilci. Amma ta'arifin da yafi shaharuwa shine al-idraku bizat, mutun ya riske abu ta karan kansa, ka gano abu ta karan kanka, shine ake cewa ilimi. To malai ce al-ilmu wa huwa ma'rifatullahi wa ma'rifatu nabiyhi wa ma'rifatu dinil islam bil adilla. Malai ce ilimin shine wato ilimin sanin Allah subhanahu wataala, ma'rifatullah, ilimin sanin Allah subhanahu wataala. Kalmar Allah lafzul jalala ce wanda a duk duniya ba wanda ake kira da ita sewa sai Allah subhanahu wataala. Amma kalmar rabbu, ana kiran wani cikin halittu da rabb, sai a ce rabbul baiti, ana nihin mai gida. Amma Allah, duk duniya ba mai karɓar wannan suna sai Allah subhanahu wataala. To ilimin sanin Allah subhanahu wataala kuma shine tauhidi ko, wa ma'rifatu nabiyhi, da kuma ilimin sanin annabinsa, ka san annabin Allah subhanahu wataala. Wani annabi ake zance a nan? Shugaban halitta, dan gatan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ma'rifatu dinil islam bil adilla, da kuma sanin addinin musulunci. Dinil islam, mutun ya san addinin musulunci, domin shine addinin da Allah subhanahu wataala ya aiko manzon Allah da shi, kamar da Allah ya ce inna dina indallahi al-islam. Addini wajen Allah subhanahu wataala shine musulunci. Bil adillati, al adilla jam'u dalil, da dalilai, kuma ana nihin dalili bi ma'ana al-burhan, ana al-barahin wal hujjaj, ana nihin dalilai da hujjoji. To ka san addinin musulunci ta hanyar watan dalili, ba kawai ba dai ka taso ka gada ka iske ana yi, a'a, ka san musulunci ta hanyar mi, ta hanyar dalilai. Shine ake cewa mutun ya san musulunci. Baya cewa mutun ya san musulunci matuƙar ba ya karance shi ba ne. In dai kawai ya taso yana yi ne dai kawai, ana kiran shi watan islamul muqallad, musulunci wanda yake kwaikwayo, wanda yake rataye kawai, shi ya taso yana yi ne, ba ya karanci abu ba ne. Sai malai yake ce muna athaniyatu, almas bi ma'ana almas'alatu athaniya, Abu na biyu, mas'ala ta biyu da ya kamata kowa ya sani, wato shine al'amalu bihi, yin aiki da ilimin. Aiki da ilimin shine abin da ya kamata malace kowa ya san shi. Bayan kayi ilimi, to kuma sai a dawo gun aiki da mi da wannan ilimin. Domin shi ilimi, yin ilimi, inji malamai, mutum ya karatu da yake aiki da shi a sharru min al-jahl, yafi jahilci matsala, yafi shi zama sharri. Da mutum yayi karatu baya aiki da shi, to yafi jahili matsala a cikin al'umma. Shi yasa in kana karanta ta'alimi, mai ta'alimi ya kawo wasu baiti guda biyu da yake nuna cewa wata fitina ce a cikin al'umma a samu alimin mutahattikun jahili, malamin da yayi karatu amma kuma mabannaci. Gashi malami amma yayi karatu, sai ta kuma fi sharrin sa shine kuma waton jahilun mutanassik, wanda yake gashi bai karatu ba amma kuma a ƙoƙarin ibada. Sai ce huma fitnatun fil alamin azimatun liman kana fi dinihima, liman kana bihima fi dinihi yatamassaku. Da duk wanda ya riko da wayannan mutum guda biyu ya halaka. To Allah ya kare mu. Malai ce na biyu, waton al'amalu bihi, shine aiki da ilimin. Bayan kai ilimi sai mi? Sai aiki da abun da ka karanta. Sannan kuma as-salisatu, inji malai ce na uku, ad-da'watu ilayhi, kira zuwa ga wannan ilimin. Mutun yayi kira zuwa ga abun da yake aiki da shi, abun da ka karanta kana aiki, yanzu kuma sai ka kira mutane zuwa ga aikata wannan abun. Arrabi'a, malai ce abu na huɗu, as-sabru alal adha fihi, yin haƙuri a cikin cutar wadda ke cikin sa. Fihi, malamai sun yi saɓani ita wannan fihi kin, musamman malaman lugha, wai ad-damiru ya'udu ila ad-da'watu ilayhi ko kuma ya'udu ila al-amal, al-amalu bi abin yake da suna ma'rifatu al-ilm. Damirin zai komawa ne haƙuri a wajen neman ilimi ko kuma a'a haƙuri akan cutar wadda ke ciki. Masu ga ce kauli rajihi shine as-sabru alal adha fihi, haƙuri dole sai kai haƙuri wajen neman ilimi, ko ba haka ba ne? Dole ne mutum sai yayi haƙuri wajen neman ilimi. So ɗari muna aya malamai suna ga suka ce neman ilimi ba abun da ya kai shi wuya, ba abun da ya kai neman ilimi wuya ko shine mutum in ba Allah ya baka istiqama a ciki ba sai ka fara ka bari. Amma kaga mutum zai ta neman kuɗi kuma bai samu, kuma zai dage ta yi. Amma ilimi in ba Allah ya taimake ka ba, to sai kaga mutum yayi ritaya ko. Allah ya dace da mu. To as-sabru alal azafihi, waton dole sai mutum yayi haƙuri wajen neman ilimi, sai yayi haƙuri wajen aiki da ilimin, kuma sai kayi haƙuri wajen karantar da mutane addini, wajen kira zuwa ga wannan karatun. Sai malai ce wad dalilu qawluhu ta'ala, dalili fadar Allah subhanahu wa ta'ala dake cewa ba da Bismillahir rahmanir rahim, ya ce wal asri, Allah ya ce ina rantsuwa da zamani, wasu kace kuma lokacin sallar la'asar. Innal insana lafi khusrin, Allah ce tabbas dan annabi Adam yana cikin khasara. Innal insana lafi khusr, inna wa anna tufidani tawkid, daga inda kaji an ce inna, to abun tabbas babu kokonto a cikin sa. Allah ya ce al insana, kaga dan annabi Adam dukkanin mutum baki ɗaya, Allah ya ce lafi khusrin, yana cikin khasara. Sai Allah ya istisna'i ya ce illal ladina amanu, sai dai banda waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, bayan sun yi imani da Allah suka biye ma imani da aiki nagari, aiki nagartacce. Menene amalus salih? Duk wani aikin da Allah yake so amalus salih ne. Duk abin da Allah yake so kuma Allah ya yarda wannan, ana ce masa amalus salih. Yanzu misalin istighfari amalus salih ne, taimakawa marayi amalus salih ne, ka je ka ba da jini a likita amalus salih ne, ka je ka kai ka guda kazanta saman hanya amalus salih ne. To sai wanda suka yi imani da Allah suka biye ma imani da aiki nagartacce. Malaman tafsir suka ce idan kaga mutum na kwatanta aiki na kware, to alama ce ta baya akwai imani a tattare da shi. Baya da za a yi mutum yayi aiki nagartacce babu imani a tattare da shi. Mun fahimta ko? Saboda Allah ya yi ataful bayani akan wannan, atafi ne aka yi. Sai Allah ce wata waso bil haqqi, suka yi wa junan su wasiya da riko da gaskiya, a zamanto mai gaskiya. Sannan wata waso bis sabri, suka yi wasiya da kuma abin da ake cewa watan haƙuri a zamantakewar rayuwa. Malaci qala Shafi'i rahimahullahu ta'ala, wato Imamu Shafi'i alaihi rahmatullahi ta'ala, Muhammad bin Idris kenan ash-Shafi'i, wanda ke da mazhabar Shafi'iyya, rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kansa. Addu'a ce da ake gabatarwa malamai idan mutum yayi hidima da addini Allah ya masa wafati, in zaka abinci sai ka ce rahimahullahu ta'ala, in sahabi ne kuma sai ka ce radiyallahu anhu, in kuma yana raye sai ka ce hafizahullahu ta'ala. Ina fatan mun fahimta.
Malami in yana raye yana aiki wa da'awa, yana tafar, yana karantarwa, to in zaka masa addu'a sai ka ce hafizahullahu. In ya rigaye mu ya rasu sai ka ce mi rahimahullahu ta'ala. In abun ya kai da sahabi sai ka ce mi, sai ka ce radiyallahu anhu. In ya kai da gwagwata kwata kuma sai ka ce sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allah ya dace da mu. To al-Imam Shafi yake cewa law ma anzalallahu hujjatan ala khalqihi, da a ce Allah bai sakar da wani dalili ba, shine hujja, wani dalili akan halittunsa baki ɗaya, illa hadhihi sura, sai wannan sura kadai ce Allah ya sabkar a cikin Alqur'ani mai girma, ya ce lakafatuhum, da wannan sura gaba ɗaya ta wadatar da su. Miye dalili? Saboda gaba ɗaya ta ƙunshi ababe na rayuwa baki ɗaya, ta kumshi abin da ya shafi waton, ta kumshi tauhidi, ta kumshi kuma waton ahkamu shar'iyya. Akwai tauhidi a ciki kuma akwai hukunce-hukuncen shar'iyya. Shi yasa ya ce da Allah bai sabkar da wata sura ba sai wannan surar kadaya, ita kadai ce a cikin Alqur'ani, to da ta ishi musulmi ya rayuwa a duniya har ya mutu baki ɗaya. Mafhum? Tayyib. Wa qala al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa, wanda muka sani da mai Sahihul Bukhari, wanda asalin sunan shi shine Muhammad bin Isma'il, Muhammad bin Isma'il al-Bukhari alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa babul ilmi qabla al-qawli wal amal, babi da ya zo yayi bayani akan ilimi kafin mutun ya furta zance da kuma ya aikata aiki. A cikin Sahihul Bukhari zaka ga wannan babi farko farkon littafi, ya ce babul ilmu qabla al-qawli wal amal, babi da ya zo ya karantar da mu ilimi, ma'ana a fara yin karatu kafin mutum ya fara furta zance a cikin addini ko kuma yayi aiki, domin ibada kashi biyu ce, akwai ibada qauliya kuma akwai ibada mi, akwai ibada badaniya. To ibada qauliya in zaka yi zance ne zaka faɗa. Yanzu kaga hatta da istighfari na wani bai sai da ake istighfari ba, irin musamman yana suka dan kwana bin nan kuma ba a je makaranta ba, sai ka je mutum na astaghfirullah astaghfirullah, kaga wannan sabon Allah yake, bai san ma me yake faɗa ba. Astaghfirullah yake, astaghfirullah astaghfirullah yake, saboda bai karatu ba, amma kuma sai da to yana kwaba abun yadda yake. Ko mutum yana zo ya karanta aya ya ci ma ayar uwan, ya ga duka ka'idan na qawaidi na hawiya gaba ɗaya ya hazzafa su, duka rashin karatu ne, yana ganin kamar abin kware yake yi. Ko kuma mutum ya zai karanta Qur'ani ba da tajwidi ba, kuskure yake, kamar da malamin Jaziriya yake faɗa ko. To da haka kafin a fara zance ko a yi aiki akwai buƙatar sai an yi karatu. Yadda ka san likita bai fara zuwa ya fara stage, bai zo bai zai école de santé ba, haka shi ma a addini bai kamata ka fara faɗin al'amarin addini ba ko ka yi aikin addini ba ce sai ka karanci wannan abun ba. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili fadar Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Fa'lam, Allah ce ka sani, annahu la ilaha illa Allah, cewa ba abin bautawa da gaskiya wanda ya cancanta a bauta masa da gaskiya illa Allah, sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga Allah sai da ya kawo sani, sannan kuma aka kawo bauta, sai an san sa sannan ake mi, ake bauta masa. Sai ce wastaghfir li dhanbika, kuma ka nemi gafara watan zunubanka. Wannan sura, wannan ayar tana cikin suratul Muhammad ko aya ta 19. Malati fa ba da bil ilmi, nan kaga Allah ya fara da watan zancen karatu, zancen ayi ilimi, qabla alqawli, kafin a furta ita la ilaha illallah kinan, wal amali, da kuma ayi aiki, shine mi wastaghfir li dhanbika. Malati e ilam, ka sani, ma'ana ka shirya kwakwalwarka, mallan zai baka wani karatu. Sai ce rahimakallahu ta'ala, Allah ya maka rahama kai mai karatu da kuma mai saurare. Annahu yajibu ala kulli muslim, lalle ya wajiba akan dukkanin musulmi wa muslimatin, da musulma mace, ta'allumu hadhihi almasail athalathi, yasan wannan mas'aloli guda uku. Ta'allum fi'li ne mazid bitta'i wat tad'if, ziyadatu harfin tadullu ala ziyadati ma'ana. Idan kaga an ƙara daga alima ne, alima ya'lamu ilman, sai kuma ta'allama fi'il madi, ya ta'allamu ta'allum, masdar kin ta'allama ne, wannan masdar ne amma yuradu bihi al-fi'lu, ana nihin fi'ili na qadiya ta larabci. To ta'allum ka koyi shine kuma ta'allum, ta'allum koykoya bil jidd, mutun ya dage ya nace akan abu haka sansa, shine ta'allum. To malai ya ce ya kamata mutun ya nace, watan ya ba da himma da ƙoƙari gun sanin ababe guda Guda uku. Wal amalu bihinna, da kuma aiki da wa'annan ababen guda uku. Malaci al'ula, abu na farin, annallaha, shine kowa ya kamata ya san cewa Allah subhanahu wataala khalaqana, shine wanda ya halice mu. Idan aka ce khalaqana, bi ma'ana aujadana min al'adami, shine ya samar da mutum babu mutum baka, sannan kuma ba wanda yayi tawayin mutum Allah ya gani ya kwaikwaya. A'a, shine wanda ya fara creating mutum, shine wanda ya fara halittar mutum, shine khalaqana. Mafhum? To khalaqana shine wanda ya halice mu, warazaqana, kuma ya arzita mu. Ya ga ce arziki yana da yawa. Kaga Allah shi baka lafiya, arziki ce ko ba arziki bace? Allah ya yi ka musulmi ba arziki ba ne? Allah ya baka ƙarfin jiki ba arziki ba ne? Allah ya baka wadatar zuci ba arziki ba ne? Zaka arziki ba dole ba sai kuɗi kadai ba ne arziki. Idan Allah ya baka mace ta gari ta kadai, aka hana ka kuɗi, an baka arziki. Ina ba ta mun fahimta. Walam yatrukuna mahalan, bai bar mu ba karazube, shine mahalan, karazube bi ma'ana sudan. Bal arsala ilaina rusulan, sai dai shi Allah ya aiko muna rusulan, ay rasulan, manzo, rasulan, Allah ya aiko muna rasulan, manzo. Faman ata'ahu, duk wanda yayi wannan manzon da'a, dakhala aljannata, in Allah dai ya mutu zai shiga aljanna. Dakhala aljannata, ya riga ma ya shiga aljanna ko, kamar da ya zo a hadisi, man ata'ani dakhala aljanna, duk wanda ya min da'a ya shiga aljanna. To za mu gani nan gaba me ake da yayin manzo Allah da'a. Sai ya ce wa man asahu, kuma duk wanda ya saba ma karantarwar shi wannan manzon, waye shi? Shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ce dakhala nara. Mala ya ce huta ce mako masa, Allah ya kare mu. Sai mala yake cewa wad dalilu qawluhu ta'ala, dalili fadar Allah subhanahu wa ta'ala da Allah yake cewa inna arsalna ilaykum rasula. Allah ce tabbas musu Allah mun aiko rasulan ilai, inna arsalna ilaykum rasula, mu Allah mun aiko manzo zuwa gare ku. Su waye kenan? Ku da ake wa karatu, al'ummar Annabi Muhammad. Shahidan alaikum, yana mai ba da shaida akan ku. Manzo Allah zai shaida akan mu ranar tashin alkiyama, kamar da ya faɗa a cikin hadisin Imam Tirmidhi, hadisin Imam Musnad Imam Ahmad ma ya kasa cewa Annabi sallam bayan an tambaye Annabi Nuhu, Annabi Nuhu Allah zai tambaye sa mutanansa, shin Annabi Nuhu ka isar da da'awar? Su ce su ba wani manzo da ya zo musu. Mutanen Annabi Nuhu su ce su ba su ga manzo ba. Sai Allah ya tambaye Annabi Nuhu, mutanen ka sun ce ba kai ba isar da sako ba. Kadibi da ya shekara duba shekara an sai yana da'awa, amma ba su ga manzo ba. To sai Allah ya tambaye Annabi Nuhu, ya waye shi da ka? Sai ya ce a tambaye al'ummar Annabi Muhammad. Sai a kawo al'ummar manzon Allah a tambaye ta, Annabi Nuhu ya zo mutanansa? Sai ce wai mu ce ƙwarai, mun karanta a Qur'ani Allah ce inna arsalna nuhan ila qaumihi ko daga kuma sai manzo Allah ce shi kuma sai ya shaida akan shi al'ummar tasa. Shine Allah ce shahidan alaikum, yana mai ba da shaida akan ku gaban Allah subhanahu wataala, kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar da muka aiko manzo zuwa ga fir'aun. Wani manzo ne? Shine Annabi Musa. Fa asa fir'aunur rasula, sai fir'auna ya saba makarantarwa wannan manzo cewa da Annabi Musa. Da kaga al a cikin Larabci kana karatu kaga al, ana nihim a wannan abin ma'arifa ne, abin sananne ne. Amma da an fidda alif wal lam to na kira ne. Al abu ne sananne, ma'arifa ne. Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna, sai fa'asa fir'aunur rasula. Ar-rasul abi fa'ana fa'asa fir'aunu Musa alaihi salatu wassalam. Fir'auna ya sa'a annabin Allah Annabi Musa, fa akhadhnahu, sai musu Allah muka kama shi fir'auna akhadha wabila, riko mai tsananin gaske. Sai Allah ya kama sa riko mai tsanani, shine Allah ya nutsa da shi a cikin ruwa. Wannan ayar tana cikin Suratul Muzammil, aya ta 15 zuwa ta 16. Mala ya ce as-saniyatu, abu guda biyu wanda ya kamata ko na biyu kowa ya san sa ya kuma yi aiki da shi, shine anna Allah la yarda an yushraka ma'ahu ahdun fi ibadatihi. Ubangiji subhanahu wataala la yarda, bai yarda ba an yushraka ma'ahu. Me yasa ka fi'ili mudari ake la yarda? A yanzu bai yarda ba, kuma nan gaba ma bai yarda ba. Shine dalilin kawo mudari'in. Bayan Allah bai yarda ba, kuma har nan gaba Allah bai yarda an yushraka ma'ahu ahadun fi ibadatihi, a hada shi a daidaita shi da wani a cikin bautarsa. Jama'a mun fahimta, Allah baya yarda a daidaita sa da wani a cikin bautarsa.
La malakun muqarrab, duk kusancin mala'ika, duk kusancin mala'ika ga Allah subhanahu wataala, to bai kamata ba a daidaita shi ga Allah ko wala nabiyyun mursalin, ko kuma annabin da Allah ya aiko, Allah bai riba a hada shi a daidaita aika da shi. Ko zance na farin, wa annal masajida lillahi, lalle tabbas masallacin ne lillahi, na Allah ne, fala tad'u ma Allahi ahada, kad a kuskura a kira wani Allah a cikin wa'annan masallacin. Mafhum? Wannan fasarar fari kenan, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada, lalle tabbas masallacin ne wurin ibada na Allah subhanahu wataala ne, kad a kuskura a kira wani Allah a cikin wa'annan. Zance na biyu, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada, lalle gabobin sajada, gababen sajada guda nawa ne? Guda bakwai. Huska, goshi da hanci, tafin hannu da kuma guwaye da kuma watan atrafil qadam ko yan yatsu. To Allah ya ce wa annal masajida, wa'annan gabobin sajada gaba ɗaya guda bakwai, lillahi, na Allah ne, fala tad'u ma Allahi ahada, kad abota wa wani da wa'annan wuraren, wa'annan ababe guda bakwai. Mafhum? Wannan shine watan zancen malumai akan wannan aya. Mala ya ce athalithatu, abu na uku, anna man ata'a ar-rasula, cewa duk wanda yayi wa manzon Allah da'a. Wane manzo ne nan? Annabi Muhammad. Wa wahhada Allah, kuma ya kadaita Allah da bauta. Ga yi wa manzon Allah da'a, kuma ga kadaita Allah da bauta, la yajuzu lahu muwalatu man hadda Allah wa rasulahu. To bai kamata gare shi ba, shine la yajuzu, bai dace ba, bai kamata gare sa ba ya jibinci, ya so wanda yake yakar Allah subhanahu wataala, wanda yake adawa da Allah subhanahu wataala, kuma yake adawa da manzon Allah. In dai har da gaske son da kake wa manzon Allah ko da'ar ka da manzon Allah gaskiya ce, to bai kamata a wayi gari ba a same ka kana son wanda yake adawa da manzon Allah. Ba shi wani mawaki yake cewa law kana hubbuka sadiqan la ata'atahu innal muhibba liman yuhibbu, ya ce muti'u. Da son da kake wa manzon Allah da gaskiya ne, to da kai wa manzon Allah da'a. Yace innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kaga wanda yake son abu yana soyayya ne da wanda yake son sa, ma'ana yana da'a da wanda yake so. To shine ma yake cewa idan aka sami mutum yana wa manzon Allah da'a kuma ya kadaita Allah da bauta, to bai kamata da wannan mutum ba muwalat, shine jibintan lamari, ya so kafirai, ya taimaka musu, ya kulla alaka da su wanda ba musulunci bai yarda ba. Domin akwai alaka da musulunci ya yarda ai da kafirai, irin adawar alaka ta kasuwanci, kana sai da kaya, ba ruwanka da musulmi da arne, kai dai kawai aka ma kuɗi ka amsa, saboda kasuwanci kake ko. Amma kuma nuna soyayya da kuma ba da goyon baya haramun ne kuma kafirci ne. Je mun karanto a cikin Nawaqidul Islam cewa mutun ya ba da goyon baya, ya taimaka wa kafiri akan musulmi, wannan kafirci ne. Amma gun kasuwanci in ya ga maka kuɗi ko biliyan nawa ne, a amshe wata kasuwanci. Amma soyayya kan haramun ne, kamar da za mu gani. Mala ya ce walau kana aqraba qarib, koda ya kasance mafi kusanci gare ka, shine aqraba qarib, mafi kusanci zuwa gare ka. Miye dalili? Sai ya ce karanta Qur'ani a Mujadala, Allah yana cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, ba za ka samu mutane ba da suka yi imani da Allah da kuma ranar tashin alkiyama, yuwadduna man hadallah, suna soyayyar, suna son wanda suka bijirewa Allah, suke gaba da Allah, suka bijirewa da'a wa Allah subhanahu wataala, ko suke yakar Allah subhanahu wataala, wa rasulahu, da kuma manzansa, walau kanu aba'ahum, ko da ko sun kasance wa'annan watan uwayensu ne, aw abana'ahum, ko kuma watan ayyansu, aw ikhwanuhum, ko kuma watan ƴan uwansu wa ko kani, aw ashiratahum. Allah sai yayi baki ɗaya, ya ce kai ko da familin baki ɗaya ne, idan zai saba ma Allah da manzansa, zai bijirewa karantarwa Allah da manzansa, to ba za su yi bara'a da su. Kaga Annabi Ibrahim yana son babansa, amma ya ce inni bari'un mimma ta'buduna, ko ya barranta da su. To Allah ce bai kamata ba in dai akwai imani a ji kana son har ka fifita kafiri akan musulmi, wannan kuskure ne. Mutun ya fifita kafiri akan musulmi, ko kuma ka ji kana son kafiri akan musulmi, ko kuma ka taimaka wa kafirin akan musulmin, uwa uba ma ka fita daga cikin da'ira ta addinin musulunci. Sai Allah ya ce ulaika kataba fi qulubihimul iman, masu wannan ɗabi'a Wanda ba sa son kafirai komai kusanci su gare su, to su ne wanda Allah ya rubuta imani a zukatansu. Ba ana mutane ne wanda Allah ya shaidi zuciyarsu cewa akwai imani. Jama'a, idan Allah ya ba da shaida akan ka, dalami ya saura. In Allah ya ce kai kai ne, da Allah akwai wanda zai ce ba kai ba ne? To sai Allah ya ce kana da imani, akwai wanda sai ce baka da imani? To Allah ya ce ya rubuta imani, ma'ana ya sanya tsantsar imani a zukatansu. Sannan wa ayyadahum bi ruhin minhu, kuma ya karfafe su daga wani ruhi daga wajensa. Wa yudkhiluhum jannatin, kuma idan aka wayi gori a gobe alkiyama, yudkhiluhum jannatin, zai shigar da su wata wasu gonaki wanda tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramuna gudana a ƙarƙashin wa'annan aljannonin, wannan gidan na aljanna. Allah ce khalidina fiha, suna masu tabbatuwa a cikin wannan gidan na aljanna. Radiyallahu anhum. Bancin Allah ya ɗibo, Allah ya sanya imani a zukatansu, sai kuma Allah ya ce ya ba su mi aljanna, zai shigar da su aljanna. Sai kuma ya ce in suka shiga, sun shiga ne har abada. Abu na uku ko na huɗu, sai ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. Daga cikin babban ni'imomi da Ibn al-Qayyim al-Jawzi alaihi rahmatullahi ta'ala ya fitar a cikin littafin sa Miftahu Darus Sa'ada, ya ce mafi girman ni'imar aljanna kamar haka. Daga ciki Allah subhanahu wataala ya sanya ka an yi maka, an nemantar da kai. Abu na biyu kuma a ce in ka shiga baka hita, ni'ima ce mai girman gaske, al-khulud fil janna. Abu na uku kuma shine Allah ya ce ya yarda da kai, ba zai ƙara hushi da kai ba, kamar da ya zo a hadisin Annabi Muhammad cewa idan ɗan aljanna muka shiga aljanna, Allah ya sanya muna ciki, sai Allah ya tambaye mu wai hal raditum, shin kun yarda? Sai mu ce wa Allah wa malana la narda, Allah me zai sa ba za mu yarda ba? An tufa muna asiri, ai muna hisaban yasira, aikin ladan mu ya hiznibi yawa, gashi kuma an saka mu aljanna. Sai Allah ya ce uhillu alaikum ridwani fala aghdibu alaikum abada, na halitta muku watan yardata, na yarda ku duk nan ku yarda duna ne, na yarda da ku gaba ɗaya, kuma zan ƙara hushi da ku ba har abada. Kaga wannan babban ni'ima ce a rayuwa. Allah ka datar da mu da wannan. Sai Allah ya ce waradu anhu, kuma su ma sun yarda da Allah. Ulaika hizbullah. Allah ce idan kana so kaga ƴan farti Allah, ƙungiyar Allah, tawagar Allah, to Allah ce ka nemi wa'annan mutane. Kuma sai Allah ce ala, ku saurara, inna hizballahi humul muflihun. Tawagar Allah ita ce mai cin galaba a kode yaushe, tawagar Allah ita ce mai cin nasara a koda yaushe. Male ce ilam, ka sani, arshadaka Allahu li ta'atihi, Allah ya shiryar da kai, ya maka gamdakatar zuwa ga masa da'a. Annal hanafiyata, cewa karkacewa akan dukkanin bin abun da ba Allah ba shine alhanafiya ko millata Ibrahim, tafarkin Annabi Ibrahim, an ta'budallaha wahda, shine ka bauta wa Allah shi shi kadai, mukhlisan lahu din, kana mai tsarkake addini gare sa. Wa bidhalika amara Allahu jami'an nas, da wannan ne Allah ya umarci mutane baki ɗaya, wa khalaqahum laha, kuma ya halicce su dan wannan, kama qala ta'ala, kamar da Allah yake cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci aljannu da mutane ba sai dan su bauta min. Malam Muhammad bin Abdul Wahhab sai ya ce wa ma'ana ya'buduni, ma'anar su bauta min, yuwahhiduni, su kadaita ni. Malace wa a'zamu ma amara Allah bihi, mafi girman abin da Allah ya yi umarni da shi, at-tauhidu, shine kadaita Allah, wa huwa ifradullahi bil ibada, shine kadaita Allah subhanahu wataala da bauta, ka bauta wa Allah shi shi kadai. Wa a'zamu ma naha anhu, mafi girman abin da Allah ya yi hani akan sa, ash-shirku, shine shirka, wa huwa da'watu ghairihi ma'ahu, shine kiran waninsa tare da shi Allah subhanahu wataala. Mala ce ga dalili, wadalilu qawluhu ta'ala, dalili fadar Allah subhanahu wa ta'ala, wa'budullaha, kubauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, wala tushriku bihi shay'a, kad ku kuskura ku hada Allah da wani abun bauta a wajen bauta. Fa iza qila laka, mala ce idan aka yi maka tambaya, qila fi'ili ne mabni lil majhul, fi'ili kisa asali kace qala ya ce, to kila an ce, to idan aka ce da kai, ko ma wa zai maka tambaya ya tambaye ka, ya ce mal usulu thalathatu allati yajibu ala al insani ma'rifatuha, menene al usul, asal rassan ababe guda uku wanda ya kamata mutun ya san su. Fa kulka ce ma'rifatul abdi rabbahu, shine bawa ya san ubangijinsa. Abu na farin, Bawa ya san ubangijinsa, wa dinahu, ya san addininsa, wa nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, kuma ya san annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malati al-aslul awwal, reshe na farin, wanda shine tushen abu na farin. Fa idza qila laka, idan aka ce da kai, man rabbuka, waye ubangijinka? Fa qul, ka ce, rabbi Allahu alladhi rabbani wa rabba jami'al alamina. Ubangijina shine wanda ya rene ni, rabbani bi ma'ana awjadani min al-adami, ya samar da ni tun babu ni, ya rene ni tun kana cikin cikin mahaifiya, shi ke kula da kai ko abincinka Allah ke tura maka sheda duka respiration a wajensa, kuma aka zo aka aihe ka, shi ke kula da kai. Kaga ai yare ne ka ko? Wa rabba jami'al alamina, kuma ya rene dukkanin tahalikai baki ɗaya, bi na'amihi, da ni'imominsa. Ni'imomin Allah suna da yawa. Wa huwa ma'budi, kuma shine abin bauta na, abin da zan bauta ma. Laysa li ma'budun siwahu, ni kam bana da wani abin bauta koma bayan Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya tambaye ka haka zaka faɗa mai. Me to ya tambaye ka me dalili, sai ka ce qauluhu ta'ala, fadar Allah da yake cewa alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya su tabbata akan ubangijin talikai. Wa kullu ma siwa Allah, duk abin da ba Allah ba, alamun, tahaliki ne kawai, yana cikin ƙarƙashin mulkin Allah subhanahu wataala, tahalik ne. Yace wa ana wahidun min hadha min zalika alalam, ni ɗaya daga cikin wannan talikai ne baki ɗaya. Fa idza qila laka, idan aka ce da kai, bima arafta rabbaka, to da miye ka gane ubangijinka, da miye ka san ubangijinka? Fa qul, ka ce, bi ayatihi, da ayoyin Allah. Ayoyin Allah kashi biyu ne, akwai al-ayatul kauniyya, kuma akwai al-ayat al-qur'aniyya. Ayatul kauniyya irin sama aya ce kauniya, irin ƙasa aya ce kauniya, rana, wata. Amma ayatul qur'aniyya irin wannan alhamdulillah, kaga wannan aya ta cikin Qur'ani. Ayoyin Allah suna da yawa ko? Wa makhluqatihi, da abun halittunsa, abun da ya halitta. Wa min ayatihi, na daga cikin ayoyin shi Allah, al-lailu wan nahar, dare da wuni. Kadibi ga dare da wuni, wata aya ce mai girman gaske. Waja'alna al-laila wan nahara ayatayn famahawna ayatal layli waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtaghu fadlan min rabbikum wa lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab. Haka dare da wuni aya ce mai girman gaske. Kadibi in Allah ya tafiye da dare, in Allah ya ce rana ta tsaya, akwai wanda sai zo kawo dare? Babu shi, sai shi Allah subhanahu wataala. Da haka washamsu wal qamar, da kuma rana da wata. Addibi rana irin yadda take fitowa, take da amfani. In ba rana akwai matsala. Akwai wasu ƙasashen da su sai ai wata 6 ba rana ba ta hito ba. Irin wasu wani yanki a duniya akwai da rana sai da wata 6 ba ta fito ba. Amma kaga mu cikin ni'imar Allah subhanahu wataala, rana tana da komai, yana amfani, yana da buƙata da wannan ranar. Hatta shuka yanzu in ba a rana ai ba ta saurin girma ko? Ku tambaye manoma sun sani. Wal qamar, da kuma wata. Wa min makhluqatihi, har yau daga cikin abin da shi Allah ya halitta, as-samawati sab', sammai guda bakwai, shi Allah shine wanda ya halice su. Wal arduna sab', da kuma ƙasa guda bakwai. Kaga ƙasa guda nawa ne? Bakwai. Sama guda nawa ne? Guda bakwai. Wa man fihinna, da duk abin da ke cikin sama da ƙasan, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, kuma dukkan muna cikin makhluqatihi ko? Mala ya ce to ga dalili, qauluhu ta'ala, fadar Allah da yake cewa wa min ayatihi al-lailu wan-nahar, na daga cikin ayoyin Allah dare da wuni, wanda wash-shamsu wal-qamar, da kuma rana da wata. La tasjudu lish-shamsi, kada ku kuskura ko wa rana sajada, mana kar ku kuskura ku bauta wa rana, wala lil-qamari, kuma kar ku kuskura ku bauta ma wata. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, ku bauta wa ubangiji Allah wanda ya halice su, in kuntum iyyahu ta'budun, in har kun kasance da gasken shi kuke so ku bautawa. Suratul Fussilat. Wa qawluhu ta'ala, da fadar Allah da yake cewa inna rabbakumullah, lalle ubangijinku shine Allah, alladhi khalaqa as-samawati wal ard, wanda ya halicci sammai guda bakwai da kuma ƙasa guda bakwai, fi sittati ayyamin, a cikin kwana guda shida, duka girman sama da ƙasa duka gaba ɗaya cikin sijir Allah ya halicce su. Ya min wani injiniya, wani kamfani ne zai zo ya yi kwalta guduran kawai ko da 'yan metar a cikin kwana ɗaya? A kwana 6 ma za iya, a kwana shidan ba za iya ba. Amma ka dibi Allah da yake ƙwararren injiniya, sama da ƙasa cikin kwana 6 Allah ya halicce. Kai rana ƙasa Allah ya ce wai qul atakfuruna billadhi khalaqal arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada. Ƙasar nan gaba ɗaya cikin kwana 2 Allah ya shimfiɗa ta. Allah ya kai ubangiji, muna maka godiya Allah kan wannan ni'imar, kuma duka dan mu Allah ya halitta.
Fi sittati ayyamin, a kwana shida, thumma stawa 'ala al-arshi, sannan ya daidaita akan al'arshi. Bayan Allah ya kare halittar su, sai Allah ya daidaita akan al'arshi. Yughshil laylan nahara, yake shigar da dare a cikin wuni, shine yughshil laylan nahar, yatlubuhu hasithan, wuni yake neman dare da gaggawa, ko kuma dare yake neman wuni da gaggawa. Allah ya ce wash-shamsa wal qamara, rana da wata, wan nujuma da kuma tauraru, musakharatin, dukkanin su horarri ne, Allah ya hore su ne bi amrihi, da umarnin su. Kawai Allah ya ce abun ya kasance ne. Innama amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Sai Allah ya ce ala lahul khalq, ku saurara, duk halittun duniya baki ɗaya na Allah ne, wal amr, duka kuma al'amurra ma gaba ɗaya. Tabarakallahu tabarakallahu rabbul alamin, albarka ta tabbata wa ubangijin talikai baki ɗaya. Mala ya ce war rabbu, abin da ake ni da ubangiji, huwal ma'budu, shine abin bauta. Wad dalilu qawluhu ta'ala, dalili fadar Allah subhanahu wa ta'ala dake cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane baki ɗaya, inna ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ku bauta wa ubangijinku wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, kuma ya halicci mutane suka gabace ku. Allah shi yayi mu, yayi wa'il suka gabace mu. Kaga ku sabanin irin gwamnati, sai a ce wannan gwamnati ta shi ita ta yi wannan kwalta, wannan kuma ta zo kuma sai ta yi tata, amma shi Allah shi ya mutanen farin kuma shi ya nawa na yanzu. La'allakum tattaquna, ko kun samu jin tsoron Allah subhanahu wataala. Ma'ana idan kuka bauta wa Allah tabbas kun samu takawa. Sai Allah ce allazi ja'ala lakumul arda firasha, shi Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa ta zamanto firashan shimfiɗa. Allah ya shimfiɗa ta, Allah ya shimfiɗa muna watan wannan ƙasa. Was samaa bina'an, kuma Allah ya sanya mana sama ginanniya. Waja'alna as-samaa saqafan mahfuza, inji Allah. Sai Allah ya sanya ta rihi, Allah ya rihi muna ita. Wa anzala minas samaa'i ma'a, kuma Allah ya fitar da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, sai ya fitar da ruwa, ya fitar da wannan ruwan as-samarat, wato nau'i na ayan itace, rizqan lakum, Allah ya ce arziki ko kuma abinci zuwa gare ku. Da haka fala taj'alu lillahi andada, kar ku kuskure ku sanya wa Allah subhanahu wataala kishiyoyi, wa antum ta'lamuna, alhali kun san cewa ba su cancanta da abota musu ba. Qala Ibnu Kathir rahimahullahu ta'ala, al-imam Ibnu Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala ke cewa al-khaliqu li hadhihi al-ashya, wanda ya halice wa'annan ababen baki ɗaya, huwa al-mustahiqu. Wani ababe ne? As-sama, sama da ƙasa da kuma masha Allah. To Allah wanda ya halicci wa'annan baki ɗaya, huwal mustahiqu lil ibada, shine mafi cancanta, shine wanda ya cancanta da abota masa. Wa anwa'ul ibada, kuma lace nau'in ibadodi, ibada tana da yawa, nau'i daga cikin anwa asnaful inafa ibada allati amara Allah biha, wanda Allah ya umarni da ita, mithlul islam, misalin musulunci, wal iman, da imani, wal ihsan, da kuma kyautatawa. Wa minhu, daga cikin anwa'ul ibada, addu'a'u, akwai watan ay addu'a, roƙon Allah, wal khawfu, da jin tsoron Allah, war raja'u, da kuma ƙaunar rahmar Allah subhanahu wataala, ko kuma kace war raja, tsammanin alkhairi daga Allah subhanahu wataala, wat tawakkulu, da dogaro ga Allah, war raghba, da kwadayin abun da ke wajen Allah na rahama, war rahba, da kuma gujewa abun da ke wajen Allah na azaba, wal khushu', da kaskantar da kai, wal khashiya, da tsantsar jin tsoron Allah, wal inabatu, da koma ma Allah, wal isti'anatu, da kuma neman taimakon Allah, wal isti'azatu, da neman tsarin Allah subhanahu wataala, wal istighathatu, da neman agajin Allah subhanahu wataala, wadhabahu, da kuma yanka, wan nazar, da kuma alwashi, wa ghairu zalika min anwa'il ibada, da wasu wannan ma daga cikin nau'ukan ibada. Mafhum? Ai ba sai mun maimaita su ba ko mun riƙe su, mu wuce kenan gaba. Malati allati amara Allah biha kullaha kulluha lillah, wanda Allah ya umarta gaba ɗaya ai ma Allah subhanahu wataala. Wad dalilu qawluhu ta'ala, dalili fadar Allah da yake cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Mun fassara wannan ayar ko? Fassara nawa? Biyu. Ta fari muka ce masallacin ne na Allah ne. Ta bifa masha Allah. To sai malaka to tun mun gane, fa man sarafa minha shay'an, duk wanda ya juyar da daga cikin wa'annan ababen da muka ambata, li ghairi Allah, da wani Allah, Fa huwa mushrikun kafirun, wannan mushriki ne kafiri. Allah ya tsare mu. Wa dalilu qawluhu ta'ala, ma da ce ga aya, mu ba mu kuma da zakaran mu. Yace wa man yad'u ma Allahi ilahan akhara, duk wanda ya kuskura ya kira wani Allah tare da Allah subhanahu wataala, ko ya kira Allah tare da wani ubangiji na daban, la burhana lahu bihi, da bai da hujja da ya kamata ya riƙe sa a matsayin ubangiji, to fa inna ma hisabuhu inda rabbih, sadide sakamakon aikin sa, hisabin sana wajen Allah subhanahu wataala, innahu la yuflihul kafirun, tabbas kafirai ba za su samu watan galaba ba. Wa fil hadithi, a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa addu'a mukhul ibadati, addu'a ita ce bargo na ibada. Kusan bargo ko? To addu'a ita ce bargo na ibada. Mali yake cewa wad dalilu qawluhu ta'ala, dalili fadar Allah da yake cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ubangiji na cewa ku roke ni zan karɓa muku. Allah ce ku roke ni, ni Allah zan karɓa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, lalle masu girman kai game da ibadata, ai bi ma'ana an da'awati, akan roƙona, wa'inda ba sa roƙona, sai da khulul jahannama dakhirina, za su shiga cikin jahannama suna kaskantattu. Allah ya kare mu. Ma'ana roƙon Allah menene? Ibada ce. Shine wani mawaƙi yake cewa la tas'alanna bunay adama hajatan was'al alladhi abwabuhu la tughlaqu, Allahu in tarakta su'alahu yaghdabu wa banai adama hina yus'alu yaghdabu. Yace kaka kuskura ka nemi dan annabi Adam buƙata, ka tambaye wanda kofofinsa ba a liƙe su. Yace Allah in baka roƙon sa hushi yake da kai, amma dan adam in ka cika roƙon sa mi zashi hushi yake yi da kai. Bambancin mutum dan adam ko shi Allah in baka roƙon sa mi zashi hushi yake yi, amma dan adam in ka cika roƙon sa sai ya mi. Wa dalilul khawfi, malace dalili kuma jin tsoro, qauluhu ta'ala, fadar Allah da ya ce fala takhafuhum, kakku ji tsoron su, cewa wani zai iya maka wani abu, zai iya sa a kore ka daga aiki, zai iya sa kasuwanci kai ja baya, zai iya hana maka jarabawa. Allah cika ka ji tsoron su, ba wanda ya sai maka wani abu. Wa khafuni, Allah ce ni na fi cancanta da tsorata, in kuntum mu'minin, in tabbas kai mai imani ne. Wa dalilur raja'i, dalilin kuma neman ƙaunar watan fata alkhairi daga wajen Allah, qauluhu ta'ala faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake ƙaunar haɗuwa da ubangijinsa lami lafiya, falyamal amalan salihan, to ya aikata aiki nagartacce, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kuma kada ya kuskure hada ubangijinsa da wani abin bauta na daban. Wa dalilu tawakkul, dalilin dogaro da Allah, qauluhu ta'ala, fadar Allah da yake cewa wa 'ala Allahi fatawakkalu, ga Allah ne ya kamata ku dogara, in kuntum mu'minin, in shartiyya, in kun kasance masu imani. Wa qauluhu ta'ala, da kuma fadar Allah da yake cewa wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh, duk wanda ya dogara da Allah to Allah ya wadatar masa, bai buƙatar wani Allah. In ka dogara da Allah to Allah ya kare maka. Idza kana Allahu ma'aka faman alayka, in Allah na tare da kai to kakka ji tsoron duk wanda ya juya maka baya. Ba haka ba ne? Allah ya zamanto tare da mu duniya da alkiyama. Ma sai wa dalilun raghaba, dalilin kuma kwadan abun da ke wajen Allah na alkhairi shine ar-raghaba, war rahba, gujewa abun da ke wajen Allah na azaba, wal khushu'i, da kuma kaskantar da kai. Qauluhu ta'ala, fadar Allah da yake cewa innahum, lalle su, kanu yusari'una fil khairati, sun kasance suna gaugawa, suna rigangantu cikin aikata aikin alkhairi, wa yad'una na, kuma suna roƙon mu, raghaban wa rahaba, suna masu kwaɗayin abin da ke wajenmu na rahama, suna masu tsoron abin da ke wajenmu na azaba, wa kanu lana khashi'ina, Allah ce gare mu suna masu kaskantar da kai. Wannan wani annabi ne wannan? Na'am, annabi Zakariya. Mala yake cewa wa dalilul khashyati, wa dalilul khashya, dalilin kuma har yau na jin tsoron Allah, qauluhu ta'ala, fadar Allah da ce fala takhshawhum, kada ka tsorace su, kada ji tsoron su, wakhshawni, Allah ce aji tsorona. Wa dalilul inaba, dalilin kuma koma ma Allah, mai da al'amari ga Allah subhanahu wataala, qauluhu ta'ala wa anibu ila rabbikum, ku miƙa lamuran ku gaba ɗai zuwa ga Allah subhanahu wataala, wa aslimu lahu, ku sallama ma Allah subhanahu wataala, ka miƙa lamarinka ga Allah kuma ka sallama masa. Wa dalilul isti'anati, wa dalilul isti'ana, dalilin kuma neman taimakon Allah, qauluhu ta'ala, fadar Allah da yake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kare muke bauta Kuma gare ka muke neman taimako. Wa fil hadisi, a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Imam Tirmizi ko, idan sta'anta fasta'in billahi, idan zaka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah subhanahu wataala. A kasuwanci ne, a neman aiki ne, a duk abun da zaka ka nemi taimakon Allah subhanahu wataala. Wa dalilul istighathati, dalilin neman agaji shine al istighatha, qauluhu ta'ala, ala ce istastaghithuna rabbakum, ku tuna lokacin da kuke neman agaji gun Ubangiji subhanahu wataala. Shi agaji sai an shiga cikin wani matsayi, wata damuwa, sai aka kuka gun Allah ko. To Allah ya ce fastajaba lakum, kun nemi agaji daga wajen Allah subhanahu wataala, fastajaba lakum, kuma sai Allah ya karɓa ya agaza muku. To Allah ka agaza muna a rayuwa baki ɗaya. Mala ce wa dalilu dhabahi, dalilin kuma yanka na wa dalilul isti'azati, dalilin kuma neman tsarin Allah subhanahu wataala, qauluhu ta'ala, fadar Allah da yake cewa qul a'udhu bi rabbil nasi, qul a'udhu bi rabbil nan ni bi rabbin nasi ya bani ya qul a'udhu bi rabbil falaq, to kace ina neman tsarin ubangijin subahin, shine al falaq. Qul a'udhu bi rabbin nas, kace ina neman tsarin ubangijin mutane. Mafhum? Eh, nuwasil. Malace wa dalilu dhabhi, dalilin kuma yanka, cewa ba a yanka sai dan Allah. Qauluhu ta'ala qul inna salati, kace lalle sallata, wa nuski, da yankana, wa mahyaya, da rayuwata baki ɗaya, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, da Allah ne ubangijin talikai, la sharika lahu, baya da abokin tarayya cikin wannan. Wa bidhalika umirtu, da wannan aka umarce ni, in zani sallah ne dan Allah, in zani yanka ne na yi dan Allah, kuma na sanya cewa lalle rayuwata tana hannun Allah, mutuwata kuma tana hannun Allah subhanahu wataala. Wa ana minal muslim, wa ana awwalul muslimin, ni na cikin farkon masu miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wa minas sunnati, ya zo a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam cewa la'ana Allahu man zabaha li ghairi Allah, Allah ya tsine wa duk wanda ya yanka dan wani Allah. Duk wanda ya yanka abu, ko da ka zaka yanka dan wani Allah, to Allah ya tsine wa mutum. Kuma ma'anar la'ana shine taradahu wa ab'adahu an rahmatihi, Allah ya nisantar da shi daga rahamarsa, Allah ya kare mu. Wa dalilun nadhiri, dalilun kuma alwashi, qauluhu ta'ala, fadar Allah da yake cewa yufuna bin nadhari, suna cika alwashi, suna mi suna cika alwashin su. Wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatiran, kuma suna tsoron wani wuni wanda sharri a cikin sa mustatiran ya kasance muntashir, ya ayade, watan sharrin ya game kowa sai wanda Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Allah subhanahu wataala ya kare mu da kariyarsa. Mu yi sallah ko? Jayyid, mu tsaya nan, al'asan mu tashi al'asr sani bayan sallah, kuma sai mu dora daga inda muka tsaya in Allah da za mu sauke littafin insha Allah. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.